Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Jaruman Wasanni. Shirin Jaruman Wasanni shiri ne da yake zakulo muku fitattun 'yan wasanni daga kowane ɓangare. A yau shirin ya zakulo muku tsohon ɗan wasa, kana kuma mai horarwa a yanzu a wasan ƙwallon zarin ruga. Tare da ni Amin M. Awal za mu ji yadda zai ba mu tarihin rayuwar shi kafin ya zama abin da ya zama a yanzu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka. Masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka kafin ka zama ɗan wasan rugby kuma ka zama mai horarwa.
To, jama'a assalamu alaikum. Ni sunana Abdullahi Musa. Mutumin Giginyu ne, an haife ni a Giginyu 1959. Na taso na makaranta a Magon Primary School, sannan na tafi Gamman Secondary School Gwale, na yi pivotal, na yi malamin makaranta, na yi headmaster a ƙauye lokacin Kano da Jigawa tana haɗe. Na je BUK, kuma mai sportman wadda duk harkokina da karatun da nake da makarantar da koyarwa da nake yi ban bar harkar sport ba. Wannan wasa na rugby shine sport ɗin da na sa a gaba a wannan lokacin tun muna yara. Da wasan rugby a Najeriya ba waɗanda suke Turawa ne ko suke jajayen fata ne, irin mutane daga British da Scotland wanda suke aiki a kamfanoni a nan arewa, to su suke haɗa team ɗin rugby. Ana yi a Kano, ana yi a Zaria, ana yi a Kaduna, ana yi a Jos. To a filin sukuwa suke yi. To mu kuma da muke nan within Nasarawa duk mukan je mu kalle su.
Eh, kuna kallo.
Muna kallo.
Eh.
To muna kallo da suka ga cewa muna da interest a ciki, sai suka fara jawo mu jika.
Kuka fara shiga harkar.
Suka fara Suka fara koya mana yadda za ka jefa ball ɗin kaza. So wasan ka kalli wasan, wasa ne wato sai kana da ƙarfi, sai kana da dabara, sai kana da wayo, sai kana da gudu.
Gaskiya ne.
Eh, to da suka ja mu ciki, in za su tafi matches a Zaria ko Kaduna ko Jos, sai su tafi da mu.
Ku ɗaukan musu kaya?
A ba mu ɗauka musu kaya ba, wani muke ɗauka musu. Za mu je ne su ga mu je mu ga wasa.
Ok, ku dinga koya.
Mu dinga ganin, yes, za exposure ake cewa a turanci ko. To muka je haka, daga baya suka fara jefa ɗaya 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 cikin mu cikin wasa. Sai muka zama full players na rugby. Hatta lokacin za su bar garin nan ba mu muka zama na control in rugby. Wanda a yanzu banda baka duk baƙaƙe ne suke wasan rugby.
Shi dan kai ka baya kaɗan. Ka ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice. Za mu so mu ji, 'yan kallo za su so su ji. Akwai wani ƙalubale da ka samu a rayuwarka kafin tasowanka haka?
Eh, ƙalubale ba zan ce na samu ƙalubale ba sosai. Ba abin da ya fi tayar min da hankali sai lokacin da nake malamin makaranta aka kai ni wani ƙauye wanda sai na yi tafiyan kusan kilomita 20 zuwa 30 a ƙar kafin in je wannan ƙauyen. Wanda ni na ban saba da ƙauye ba, ban saba da sanin irin wannan rigagen ba. To aka ce mu akwai mota. Na je na sauka a mota lokacin daga Kano zuwa Babura ma iyakacin hanya Kanya Babba. Daga Kanya Babba zuwa Babura turba ce. Aka ce mu akwai mota. Sai na sauka na ce da Allah ina ne hanyar zuwa wani ƙauye ana ce masa Muku.
Zuwanka na farko kenan.
Na farko kenan. Muku na ce, aka ce ai ga inda zan bi nan ba nisa, na je hau na haura na gangara kawai zan ga zinc ɗin makaranta. Wallahi tallahi sai da dinga tafiya cikin rairayi. Ƙafana kamar zai ɗaɗe zuwa wannan garin.
Assalam.
Da na je na kai posting letter ɗina, na ga headmaster na komai, na ce zan dawo a ranar. Na dawo ran Juma'a ne. Na dawo Babura, na dawo Kanya Babba babu mota. Sai da kasuwar Babura ta gama ci da dare wajen ƙarfe 1 samu mota.
Sannan ka samu mota.
To sai nake tunanin to yaushe zan koma wannan wurin a ce zan zauna in yi teaching.
Ci gaba da koyarwa.
In ci gaba da koyarwa, hankali na sai tashi. Amma wani ya bani confidence cewa a ta ai mutane ne a wajen, akwai ma teachers a wajen. To haka ne ƙoƙari je zauna wannan garin har na fara teaching. Amma nan gaskiya ya tayar min da hankali fiye da wadda baka zato.
Gaskiya ne. Coach, yanzu kai coach ne.
Na'am.
Amma ba za mu ba 'yan kallo labarin kasancewar coach yanzu ba. Sai an jima. Coach, Na san kana da aure kuma na san kana da 'ya'ya. 'Ya'yanka nawa?
Biyu.
'Ya'yanka biyu, ya sunayensu?
Akwai Aisha, akwai Habu.
Ok, Abubakar Sadiq. Gaskiya ne. To, masu kallon mu, kun ji da muka fara tattaunawa da jarumin a yanzu. Saboda haka za mu ɗaura, zai ba mu tarihin rayuwar shi a yanzu, nasarorin da ya samu da kuma yanda yake kallon kanshi a gaba. Ku biyo mu. A coach, masu kallo za su so su ji ya kake tafiyar da rayuwanka a yanzu, sannan ya kake iya haɗa shi coaching da kake na rugby da kuma administrative aiki da kake yi da hukumar wasanni ta jihar Kano.
Eh, yanzu a taƙaice dai dama ni ma'aikaci ne na Kano State Sport Council. Kafin man fara aiki da Sport Council, I'm still playing the game of rugby. Ina Sport Council, ni ne secretary na Weightlifting Association. Daga nan I've been a stadium manager. Daga stadium manager kuma still I'm at Ado Bayero Square Center supervisor. Kuma still ni nake riƙe da weightlifting. Na riƙe other associations, na riƙe weightlifting. Yadda nake marrying ɗin ga wasa ga administration. Wasan rugby, as a coach ba kai za ka buga wasan ba, you teach them. So it doesn't disturb me from my administrative work. Kuma sanda ke stadium, I use the venue, stadium ɗin muke training ɗin rugby. Ka gani kamar na zo office ne kawai.
Eh, kana kusa da kusa.
Ga office na, na gama training office na zan office na zan shiga.
Eh, gaskiya ne.
Yes. To haka nake marrying ɗin su. Sannan shi wasan nan na rugby, na gaya maka tun 1974 na zama involved a cikin wasan rugby.
Fully.
Fully. Eh, so ina jin within early wajen 90s nan na daina participating na rugby. So we have to bring younger ones up.
Eh, ka fara shi ne ka fara horarwa.
Eh, Horarwa. Yanzu a taƙaice a Kano akwai team na rugby guda biyu.
To, kafin mu zo maganar team ɗin rugby guda biyu, Wa'inne wurare ka je wasanni lokacin da kake player kafin ka kai hangin takalmanka?
Na'am. Good. Yawwa. Akwai London Irish. Sun taɓa zuwa Najeriya. Sun yi tour round. Sun yi wasa har nan Kano sun zo sun yi wasa da mu. Akwai kuma London, na ce London Irish ko?
Eh.
Akwai London Welsh. Su ma sun zo Najeriya. Sun yi wasan rugby, which I participated a nan Kano. Lokacin I was the captain. Na ji na riƙe captainship a Kano fa wajen sama da shekara 10. Na riƙe da captainship na Kano.
Lallai. Shekara 10 ba kwana 10 ba ce.
Sannan kuma a 1987 ina cikin ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa muka represent ɗin Najeriya a All African Games a Zimbabwe da muka je. So these are the outings da na taɓa international outing dai. Kuma a wannan time ɗin kasan rugby ɗin was not so exposed.
Eh, tunda ba wasa ba ne na dama, wasa ne na Turawa da su kaɗai suke.
Amma na Yawwa, yes. So mu nan Nigeria, we are just coming up a wannan time ɗin.
Gaskiya ne.
But mu da muka je Kenya ɗin nan ma, da muka je Kenya ɗin, it's just like a demonstration game ne.
Gaskiya ne.
Muka je. Yes.
To, coach, ka ce mana akwai clubs ko teams guda biyu na rugby a Kano. Na dakatar da kai, zaka iya ci gaba da gaya masu kallo abin nan.
Eh, so muna yin rugby ɗin nan dama filin sukuwa muke training. Kuma ka san wasa ne wanda needs mutane zamana suna ka ɗan finance ɗinsu at least ko da transport ne. Nake just a hard game.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da boots ɗinmu da komai ba wanda yake mana a wannan time ɗin.
Ku kuke ɗaukan nauyin kanku.
Mu muke ɗaukan nauyin, eh, sai daga baya Sport Council ta shigo ciki take taimaka mana. Teams nan guda biyu, akwai wani bature ana ce masa Mr. Martins. Da yana da team a Lagos. Duk sanda muke da championship a Kano yakan kawo team ɗin sai buga wasa. To sai Allah ya sa aka masa transfer ya zo Kano.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ya dawo Kano. Da ya dawo Kano zai samu mutum ya ce shi ma yana so ya forming ɗin team ɗinsa. Ana kiran team ɗin, zai kira team ɗinsa Barewa Rugby Club. Muka ce it's an achievement in the state.
Gaskiya ne,
A ce an samu ci gaba, nan ce an samu team guda biyu a Kano.
Gaskiya ne.
Sai muka ce fine and good. How ya zai fara?
To sai tambaya yaran mu, ce in akwai yaran mu da za su zo su yi joining ɗinsa, Team ɗinsa, to they are welcome.
Joining team ɗin shi, eh.
To virtually da suka ga ko jan fata ne kuma maybe yana da abun da zai ba su, gaba ɗaya suka diverting, sai suka koma Barewan.
Eh, sai suka gudu. Gaskiya ne.
Suka leaving ɗinmu ba mu da 'yan wasa.
'Yan wasa, eh.
Yes. To ganin ba mu da 'yan wasa ɗin nan muka ce to ai ba ci gaba ne. Still team ɗaya ne a Kano.
Eh, ya zama team ɗaya.
Ya zama team ɗaya a Kano. Ce eh, an tashi an koma can kawai ka canza venue.
Kamar daga nan ne an tashi an koma can. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muka ce a'a, it will not happen. Gara mu sake ɗebo yara fresh from the grassroots wadda ba su san me rugby ba.
A ƙara ya ƙara grooming ɗinsu.
A ƙara grooming ɗinsu.
Eh.
To that is how I started coming up with yara. Yawancinsu 'yan Sabon Gari da 'yan Brigade.
Eh. Eh.
Suka zo to suna zuwa filin, suna zuwa stadium, suna yin guje-gujen training ɗin nasu.
Eh.
Sai na fara jawo su, na fara jawo su, na fara jawo su.
Sai ka dinga jawo su. Eh.
Wanda ma a presently ma nake maka zance har da 'yan police team ma suna tare da mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So police da suka je suka yi police games a Port Harcourt. So there's rugby in the game.
Gaskiya ne.
So that's how I introduced the game to the police.
Eh.
Kuma suka je police game suka ciyo silver medal.
Wow, they are very lucky. To, masu kallon mu, kun ji yadda jarumin yake tafiyar da rayuwar shi a yanzu, yake haɗa aikin gwamnati da kuma horar da 'yan wasa. Kana kuma kun ji yadda nasarorin da ya samu lokacin da ya fara zama ɗan wasa yana sannan da kuma yanzu da yake coaching da 'yan ƙalubale. Ku biyo mu, ku ci gaba da bin mu don ku ci gaba da jin abubuwan da zai fito daga bakin shi. Coach, masu kallo za su so su ji shi wannan wasan rugby din a Najeriya a Kano kawai ake yin shi, saboda ka ce min Turawa ne suke zuwa aiki suka yi forming ɗin shi, ko kuma a'a ana yi a sauran jihohi?
Sanda mu muka fara yin wasan muke kallo dai a nan Kano lokacin da Turawan suke yi.
Eh.
Akwai team daga Zaria, akwai daga Kaduna, akwai daga Jos, akwai daga Port Harcourt, akwai a Lagos.
Eh. Eh. Saboda haka ba nan Kano ba ne kawai.
So ba Kano ne kawai ake yi ba.
Eh, okay.
Eh, so amma yanzu it has gone round.
All over the nation.
All over the nation yanzu ana yi.
Gaba ɗaya ƙasa. Eh.
Jihohin da ba sa yi very, very few yanzu.
Okay, to kaga kenan idan har abin ya zama duk ƙasa ana yin shi, dole akwai gasa kenan, ko kuma in ce competition.
Akwai gasa, akwai gasa sosai kuwa.
Okay, to shi wannan team ɗin naka, wa'inda nasarori suka samu a gasussukan da suka yi a shi wasannin da ake na ƙasa?
Eh, kaga na gaya as I told you, a yadda na maka bayani tun da farko cewa wa'annan yara ne wadda ba su san wasan ba muka taso da su.
Eh, ake koya musu, eh.
Ake koya musu.
Eh.
Mun je Lagos, mun yi wani national seven aside a Lagos.
Eh, eh.
Mun zo na biyar a cikin timatimai da suka zo guda 11.
Eh.
Mun zo na biyar. Sannan kuma muna buga league na Arewa.
Eh.
Akwai national league da muke na Arewa gaba ɗaya wanda ya comprising ɗin Kano, timatimai ke akwai Kano Scorpion namu kenan, akwai Barewa
Eh. Eh. Na wannan baturen da ya zo.
na wannan Baturan, akwai Zaria.
Eh.
Zaria ma team ɗin guda biyu ne a Zaria.
Tarkash.
Akwai a Kaduna, Kaduna ma team guda biyu ne a Kaduna.
Wai.
Akwai Jos, su ma team biyu ne.
Wato kenan jihar Kaduna tana da guda huɗu.
Timatimai huɗu, eh.
Gaskiya ne.
Sannan a Jos akwai guda biyu. A Nasarawa akwai ɗaya. Sannan a Abuja akwai ɗaya.
Eh.
To mukan yi league na Arewa gaba ɗaya.
Eh.
Wadda bara team ɗin Barewa su suka ci league ɗin.
Shi ne wannan baturen.
Na wannan Baturan.
Eh.
Bana ma da yake league ina jin ko saura wasa daidai ne ko kuma ina jin saura akwai outstanding matches da suka rage.
Eh.
Su Barewa ne suke leading on the table presently.
Okay, eh.
Sannan kuma kar manta, saboda yawan da suka yanzu a Najeriya an samu a cikin National Sport Festival.
Okay, kuna cikin okay.
Muna cikin wasan Sport Festival na ƙasa da ake gaba ɗaya.
Eh, eh.
Mun yi demonstration ɗin nan a 1980 1998 a Imo muka fara yin demonstration.
Eh.
Sanda aka yi kuma a festival a Abeokuta, Ogun State, an yi fully participated medal count.
Eh.
Amma Kano ba mu je da team ba.
Okay.
Eh, but amma ni na je as a referee.
Ok, ka je ka.
Eh, na je na officiate, na yi alƙalanci, na je ne.
Eh.
Eh, wadda Edo su suka ci gold medal sun medal uku ne a festival. Event biyu ne ake yi.
Okay.
Sorry, events biyu ne. Akwai, sorry, events uku ne kai. Akwai 7 aside, akwai 15 aside, akwai 10 aside.
Eh.
Kowanne medal ne.
Okay.
So there are three gold, three silver, three bronze a festival.
Three bronze, Eh.
To bayan na Ogun ɗin nan sai aka zo aka yi Kada.
Na Kaduna kenan.
Na Kaduna.
Eh.
To na Kada Kaduna shine mu muka fito muka yi participating.
Allah sarki.
Eh, a 15 aside din mun zo na huɗu.
Eh.
A 7 aside mun zo na shida. A 10 aside mun zo na huɗu. To kaga na huɗu ne ba shi da medal.
Ba shi da mai, gaskiya ne.
Balle ko na shida.
Tunda gold medal ne da silver da bronze.
Eh, na ɗaya, na biyu, na uku ne.
Eh.
Eh, babu da medal. To tun daga wannan kuma ba a sake ba. Ba ya Port Harcourt ba, ba ya Lagos ba.
Ko ba a yanan
Yanzu kuma Calabar ba za a yi ba. Wannan ko wata matsala ce ta taso daban wadda ta shafi national na ƙasa.
Eh, to zan so in tambaye ka, shi wannan wasa wane ƙalubale ne yake damun shi wannan wasan? Saboda za ga sauran wasanni suna yawan fita festivals kusan duk shekara. Gashi ka ce wajen shekara wajen nawa kenan? Wajen shekara 3 kenan ko?
Eh, ba je festival ba yi ba yi festival ba.
Ba a yi wasa ko ina, kuma yanzu ma da za a yi ba za a yi Ba a yi festival ba, eh.
Amma akwai other championship ana yi.
Okay.
Muna yin other championship.
Okay.
Eh, haka mu ga nisa da a nan Kano da muke wasan nan.
Eh.
Muna da kamfanin da suke ɗaukar nauyin wasannin nan. Muna yin gwangwani seven aside wanda muke tattara timatiman daga ƙasar nan su zo Kano.
Eh. Eh.
Muna yin ventilation seven aside zuwa aiki. Muna yin Audu Lukat, late Audu Lukat Memorial.
Eh.
Muna yi. Ana yin Sabena Sevens.
A coach, masu kallo za su so su ji, baya ga nasarorin da ka samu a rayuwarka, menene kuma burinka a rayuwa?
A to ai yanzu ta ɓangaren wasan rugby, ai so nake yanzu a ce na da yara wadda sun fita waje suna buga any African country, ko wace ƙasa dai a Afirka.
Eh.
Zancen Turai dai ba zai yiwu ba, saboda mutanen sun riga sun yi gaba.
Sun yi nisa.
Amma sun yi nisa a harkar. To amma irin ƙasashen Afirka nan muna da good players, yara masu kyau wanda ke da burin in ga cewa wataran a ce ga yara na sun fita suna wani wasa, suna wasa, suna buga wata ƙasa wasanni. A harkar rayuwa yake tsufa ya kawo, ya fara nuna mana sign.
Shekaru sun fara tafiya.
Shekaru sun fara tafiya.
Eh.
Ba abin da yake a gabana irin in zama manomi, saboda ni mutum ne mai son kiwo.
Kenan ka gama guje-guje kuma yanzu kana so ka je ka koma gidan gona ka zauna.
Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina da burin wannan. A yanzu a hakan ma ban daina ba, ina kiwon kaji da agwagwa.
Eh.
Duk ina kiwon wannan geese ba.
Eh.
Wanda mutane ba su san geese nan ma kuɗi ne fa daga baya na notice. Kowane ƙwan sa ana sayarwa 500.
Oh.
Ah, eh? In suka ƙyanƙyashe kuma one week aure 5,000.
Kai.
Wallahi. Ah, it's money.
Gaskiya ne, dole ka ce in ka gudu daga rugby za ka tafi noma.
Yes, yawwa.
To ni ma ina ganin idan shekaruna suka tura masu saurare, masu kallon mu, gaskiya ni ma ina ganin zan ɗauki shawaran ga coach.
Yanzu
Zan tafi gona ni ma in je in zauna.
yes.
Ba ruwanka da hayaniyar mutane kuma za ka dinga samun kuɗaɗenka a cikin kwanciyar hankali.
Yawwa. Babu. Mhm. Cikin hankali, ba tension.
Gaskiya ne.
Ba tashin hankali.
To masu kallon mu, kuna ganin da tattaunawa take kasancewa tsakanina da jarumi, tsohon ɗan wasa kuma mai horar da 'yan wasan ƙwallon zarin ruga, wanda mai yin shi sai mai ƙarfi na ɗaya kenan, sai kana da zafin nama, sannan sai kana da wayo. Saboda na fahimci wasan gaba ɗayan shi, in kamar ni yanzu daban da ƙarfi coach, ai ba zan iya yin wannan ko?
Ƙwarai kuwa. Mm. A akwai position da zaka buga. Wallahi akwai position da zaka buga. Sosai kuwa. Abin ba wai ka kwata da ƙarfi ba ne.
Eh.
A'a, idan kaga an zubi nan wannan hau a'a, position ɗin inda ball ɗin take ake nema. Idan ball ɗin tana fuskantar ku, za ku zo an zo an tattara ka an yi protecting ɗin ball ɗin ne.
Okay. Okay.
Kamar irin ka su ne za su ɗauki ball ɗin, ba wani tension, ba wanda zai same ka.
Ba wanda zai ture ni.
Babu. Duk wanda ya zagayo ya zo ya same ka da ball ɗin yana offside.
Okay. Dan ni gaskiya in zan yi wannan wasan, ina ganin ka to waje na faɗuwa zan yi in kwanta.
To ka saki ball ɗin mana.
Ko kuma in sake ta.
Ko yaushe ga yan uwanka kusa da kai.
Eh. To, masu kallon mu, kuna ganin yadda tattauna take kasancewa. Yanzu zan ba coach dama ya yi kira ga matasa. Idan ka duba matasanmu a musamman arewacin Najeriya, muna dagewa akan cewa dole sai mun yi karatun boko mai zurfi. Za ka ga wani iyayen shi ba su da ƙarfin su ɗauki ɗawainiyar shi ya yi diploma ko ya yi digiri ko ya kai wani matsayi a harkan boko ba. Sai ya dage ce zai yi wannan, sai ga bai koyi sana'an hannu ba, bai shiga harkokin wasanni ba, sannan kuma bai yi karatun ba. Idan kuka duba za ku ga da yawa 'yan wasa, za ga wani secondary school ya gama, amma ya zama ɗan wasa, ya fita ƙasashen duniya, ya zama abun kwaikwayo ga al'umma. Sannan za ka ga yawanci likitoci ne wanda sun shekara 20 suna aiki, su ne ya zama su ne likitocin shi. Za ka ga lauya ya daɗe yana karatu, za ka ga ya zama lauyan shi. So ina ganin idan har zai iya zama wani ba tare da ya yi karatu mai zurfi ba, ya kamata coach ka mus ka kira ga su wayannan matasan su rungumi harkan wasanni maimakon shaye-shaye da bangar siyasa da sauran abubuwa masu muni da suke a rayuwa, su zo su shiga harkan wasanni. Harkan wasannin zai rage musu zafin talauci da ke damun mu a ƙasa, sannan za su taimaka wa ƙasanmu a wajen ƙasa, musamman wajen wannan gasannin da sauransu da ake yi. Amma yanzu da kake cewa Turawa sun yi nisa a harkan shi wannan wasan rugby, har kana tunanin cewa 'yan arewa ko kuma mu Hausawa ba za mu iya zuwa mu gogayya da su Turawa nan kamar yadda 'yan ƙwallon ƙafa suke gogayya da su ba, har suke cin kofi da sauransu ba. To ina ganin in ka kira ga matasan nan, watakila mafarkinka zai wuce yadda kake tunani, za su iya gogayya da su Turawan.
Haka.
Eh, to shine nake so ka amfani da wasu ɗan takaitaccen lokaci ka faɗakar da su wayannan matasa 'yan uwa namu.
To gaskiya fi sabilillah yanzu matasa su abin da suka ɗauka ƙwallon ƙafa kawai shine wasa. Abin da suka ɗauka kenan, ƙwallon ƙafa kawai shine wasa. Kaga matasa a dubban su duk sun fi son ƙwallon ƙafan nan. To ƙwallon ƙafan nan kun riga an riga an yawa. Amma akwai wasu wasanni daban-daban kala-kala. Ranar rugby nan wasa ne. Kaga judo nan. Judo muna da 'yan judo 'yan nan Kano da suka fita suna Turai. Irin su Abdul Wahab, su wata yarinya nan tana Brigade, duk tana suna Turai, sun riga sun kama abin da za su kama. Sai wannan wasan da rugan ma da nake maka zance, idan ka zo ka buga professional, za ka fita ka buga professional, akwai professional organization za su koya maka wannan rugby din to a professional level. Ba za su biya ka ba, ma za su ga baka allowance, da cinka da shanka za su baka clothing, har sai ka reaching duk wani professional level, then you find your level, sai ka nemi level ɗinka. Ka gane? So banda wasanni kuma ina son in kira matasa, banda harkar wasan ma sai a samu wata sana'a yi. Don wasa lokaci ne. Akwai lokacin da kai baka kai level ɗin da za ka kai ba, za ta sake ka. Amma sana'a fa, ka sana'a yi. Don ba abin da ma ya burge ni jiya jiya jiyan nan a nan tashar 'Yan Kaba, na haɗu da wani ana ce masa Kasim. Dan wasa ne namu na nan Kano, wasan kuma abin da yake kokowa yake yi. Daga Kano ya zo ya koma yana wa Jigawa. To sai ce in zo in ga shop ɗinsa. Wallahi je ga machine shop ɗinsa. Machine shop. Ya haɗa kuɗi, yayan sun taimaka masa ya sai machines na lathe machine. Na ce ya wasan fa? Ya ce to yanzu ya tsufa ba zai iya wasan nan ba. Amma har a yanzu hakan da yake coach ne a Jigawa na wasan kokowa. To kaga ya bar wasan amma sana'a fa yana yin ta.
Gaskiya ne.
A coaching ɗin ma akwai lokacin da aka yi coaching ɗin fa ideas ɗin kuma ɓace ma za su yi, basira ma ɓace ma za su yi. To dole sai ka wannan sana'a kuwa kana sana'a ka ga 'ya'yanka suna yi, ga yaranka suna yi, kana abin nan ɗin yara. Haka banda wasanni dai still yaro samarin mu yanzu matasa su kama sana'a. Su kama sana'a ne. Kar ka ɗauka da ra'ayin ko ka ce sai wasan nan dai dindindin ɗin nan. A to yanzu ƙwallon ƙafa, wato yaran da suke ƙwallon ƙafa a nan Kano sun fi miliyan.
Gaskiya ne.
Amma
Idan ka duba da wanda suke a cikin loko, da wanda suke shiga club da
Yawwa, ko tsumma za a haɗa ta a dinga bal. Almajirai su suna bal.
Gaskiya ne. To, a matasa 'yan uwana, kun ji kira da shi coach ya yi muku, Ko in ce mana gaba ɗaya, don nima zan nemi, ba zan iya rugby ba, amma nima zan nemi wani ko judo ko wani abun nan dai in yi.
Yauwa, haka za ka iya judo ko taekwondo.
Gaskiya ne. To, da fatan yan uwana matasa mun amfana da shi wannan magana da ubanmu ya faɗa, dan uba ne a wurinmu, dan tun kafin a haife mu yake wannan wasa, gashi har yanzu yana koyar da matasa yan uwanmu. Saboda haka kai da ke da kai duk ya kamata ku samu wani wasa da za ku yi. Na farko, za ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya.
Sannan tsufa ba zai muku irin kisan gilla da yake mutane ba, ga kana da ƙananan shekaru ga ka tsufa, ka yi tsufan kwando. Duk wannan abubuwan cututtuka ƙanana ba su shige jikinka ba da sauran.
Cututtuka ma.
Sannan kuma za ka samu rufin asiri in ma baka yi kuɗi ba, za ka samu ɗaukaka, al'umma za su soka. Zan sada ku da ɗaya ko biyu daga cikin 'ya'yan shi da ya gaya mana a hira, za su faɗi wani abu daga cikin abubuwan da suke na alaƙa da shi. Biyu.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha M. Abdullahi. Mahaifina mai suna Abdullahi Musa yana shi ma'aikaci ne a Sport Council. Shi coach ne na rugby a Kano. Mahaifinmu mai kula ne kuma yana kula da bukatunmu a kowane lokaci. Mahaifinmu sometimes irin as in idan ya yi tafiya mai nisa, ba ma jin daɗin gidan. We feel he's absent. So ko mahaifiyarmu ma, ita ma in ta yi tafiya, akwai lokacin da suka yi tafiya ni kaɗai a gida. So ban ji daɗi ba kwata-kwata, sai in ji ma kaman ba sa nan ma kwata-kwata ma, ni kaɗai ne kawai a gidan. So amma in suka dawo sai kaga muna jin daɗi. Sometimes mu zauna mu ci abinci, ya faɗa mana stories ɗin shi na da da da, har ma yana ba mu labarin rugby ɗin da suke bugawa a lokacin da suke 'yan samarinsu.
Salamu alaikum. Ni dai sunana Abubakar Sadiq Abdullahi. Babana in za mu tafi masallaci da shi, in muna tafiya hanya, in za mu je masallaci, yana kan ce mun a ba wasa in muka je masallaci, a tsaya a yi sallah, banda yawan wasanni. Kuma kamar in zai tafi wasan shi na rugby din na wanda yake tafiya, yana tafiya da ni mu je in yi kallo, sannan a dawo da ni. Sannan shi kuma in zai tafiya gaskiya, in ya tafiya gaskiya bana jin daɗi kwata-kwata. Saboda in ya tafi kwana 2 ne dai haka zuwa 3, ɗaya shikenan ya dawo. Amma haka ma bana jin daɗi sosai gaskiya, saboda na saba da shi, abinci ma tare muke ci.